Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure na Sheikh Adamu Muhammad Okoro, wanda ya saba amsa matsaloli da kuma tambayoyi da suka shafi addinin musulunci da kuma musulmai. Ni ne Sani Musa zan jagoranci shirin, kuma kamar yadda aka saba, kafin malam ya fara gabatar mana da ko kuma amsa tambayoyi, yana gabatar da tambayoyi. Akar maka Allah, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Musa, abin da za mu buɗe shirin da shi wasu abubuwa ne kamar yadda masu fasahar larabci da balagar larabci suke cewa likulli makanin maqal wa likulli maqal makan.
Na'am.
Ana kowace magana tana da mahalli, kuma kowane mahalli yana da maganar da za a yi a wajensa.
Na'am.
Idan ka samu mutum ya an ɗaura masa aure yana angwanci, to kalmomin farin ciki ake kawowa. Idan ka samu wanda aka yi masa rasuwa, kalmomin tausayi ake kawowa.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka samu mara lafiya, kalmomi na tausayi da sauransu ake yi, da kuma nema masa sauƙi a wajen Allah. Kowane guri yana da maganganunsa.
Na'am.
Yanayin da muke ciki, Malam Musa, wannan abun yana ba mu tsoro, kuma yana ƙara fito da al'umman nan tana fuskantar wasu abubuwa marasa daɗi a cikinta.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi billahi, wani lokaci sai ka rasa inda za ka saka kanka a cikin rayuwar nan.
Na'am.
Duk al'ummar da kaga tana tafiya a kan titi, kowane irin mutum ka tsaye da shi a Najeriya nan yana da damuwarsa.
Ƙwarai da gaske.
Duk mutumin da ka gan shi a ƙofar gidansa yana da damuwa. Mun shiga mota muna tafiya da wani zai shiga, sai ya ga wani ya saka siginar. Na ce masa kar ka shiga. Wannan siginar watakila bai san ma tana ci ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce a gashi ya sa sigina. Na ce masa kar ka shiga, ka bari sai ya wuce mun gani tukunna, ko in ya shiga ɗin. Wallahi sai ya zo ya wuce inda ya sa sigina.
Inna lillahi.
Lokacin da ya wuce na ce masa to ka gani yanzu da ka shiga watakila kwatsawa za a yi.
Da an kwatsa. Subhanallah.
Babu wani masallaci da za ka yi sallah a yanzu baka samu wasu mutane sun tashi ba. Ba wai a'a makaho ɗan jagora ba, da ɗan jagoransa ba wai gurgu. Lafiyayyen mutum za ka ga ya tashi saboda yanayi da ake ciki da wani irin tsanani. Ka je asibiti shara-shara. Na shiga asibiti a satin nan na zagaya. Wala Allah kamar yadda wancan satin wani ya ce min, ai nace masa na yi tafiyar kilomita 7. Ina jin ya kai 8 ma da ƙafa. Na fita nake tafiya. Na shiga firamare na samu yara suna ta hayaniyarsu masu hayaniya, waɗanda ba su hayaniya kuma suna zaune. Malamarsu kuma ta kafa kanta akan teburin da ke gabanta na cikin aji. Ba ta san mun shiga ajin ba, ba ta san mun ce ma yara su koma su zauna ba, kuma ba bacci take ba. Tunaninta ya tafi wani ba.
Ana nazari.
Ana nazarin rayuwa. Na shiga asibiti na gan shi shara-shara. Me ke faruwa? Waɗanda suke aiki a gurin wasu suka ce mun ba mai zuwa. Yace wasu suna kwance ne ko za su mutu a gida, saboda kuɗin katin da za su iya yi ba su da shi, da kuma abin da za su ci abinci ba su da shi. To, Malam Musa, tsakani da Allah, ka shiga kasuwa, waɗanda su ana ta surutu a kansu ana cewa kamar sun ɗaga farashi, wani ɗan kasuwan shi yanzu bashi ne a kansa. Idan kana maganar zai ɗauki kayan mutane ya shiga kasuwa, ya je kasuwar ƙauye. Ina gaya maka wallahi Zai je kasuwar ƙauyen ba a sai kayan ba, kuma zai yi rigima da mai motar da ta kai shi kasuwar.
Kuɗin mota.
Saboda kuɗin motar da zai biya ba shi da shi, sannan ga mai kaya kuma yana jiransa. Shi karan kansa ɗan kasuwa da zai sayar da kayansa a yanzu ya koma Kano ya sayo wani, wala'alla ko ya koma inda yake sarowa. To abin da ya sayar din sai ya ci karo saboda farashi yana tashi. Kwaman fatar buhu yanzu da ake saya dan a saka amfanin gona a ɗebo yana nema ya zama wani abu.
Amfanin gona.
Mun saya 600 ko 700, yanzu da muka dawo wani amfanin muna son mu ɗauko ya dawo 1,000 da wani abu.
Kowane fata ɗaya na buhu.
Kowane fatan buhu.
Subhanallah, subhanallah.
To, Malam Musa, wannan kenan ga wanda ya yi noman. Ba lissafin me ka kashe a gonar ake ba, lissafin kawai ya za a yi abin da ka samu ka dawo da shi. Idan kowane layi ɗaukan za ka yi ka bashi kuɗin da ka kashe, to sai dai ka ce za ka daina noman.
Kai lissafi.
Amma kawai albarkar da za ka samu shine ta lada da kuma cewa kuɗin da ka kashe ɗin ba za su tattaru su saya maka wannan amfanin ba a lokaci guda. Rayuwa ta kai inda ta kai. Akwai wata mata muna sallah a masallaci sai ta nemi ta shiga sahu, abin zai baka tsoro. Ita bata san ma sahu take shiga ba, kawai abin da take tunani shine a taimaka mata. Nace mata nan cikin masallaci ne kuma maza ne a ciki, ki waje. Ki jira. Idan muna faɗan wasu maganganun, wasu in suna sauraron mu za su ce ƙarya muke yi. Na sha faɗin cewa a kan mimbari ina huɗu ba nace da mutane suna jin abin da muke ji, da kuma suna kallon abin da muke gani, da yanayin mutane wasu ba za su iya bacci ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Allah ya rufa maka asiri, ba wani mutum da zai zo wajen ka ko kuma ba abin da za ka gani. In wani abu ya tashi shi kenan, in ka samu ka ci kai damuwar ka ce kai kaɗai. Amma duk wanda yake da wani abu wanda ya shafi al'umma za ta iya zuwa gurin sa ta koka, yana cikin tashin hankali. Amma abin takaici, gwamnatocin nan suna ta tara kuɗi, sun cire tallafi suna tallafa ma kansu. Abin da suka ga dama suke, kuɗi ninkin ba ninkiya suke tarawa. Amma su fito su ji tausayin wannan al'umma ba a jikinsu ba, ba kuma a tunaninsu ba. Ana kashe wasu ɓangarorinmu. Mutum ya fita talaka ne, mai faɗa da shi ko mai neman ya kama shi ya ce za a biya shi kuɗi. Idan ka kama shi, shi ma ta kansa yake, duk danginsa ba wanda yake da wannan kuɗi. Abin takaici, ba dan Allah ya sa an saki yaran nan da ake magana ba, misali mai shari'a da hankalinsa ka ce kowane yaro belinsa miliyan 10, kuma ka ce wanda zai yi belinsa yana zaune a Abuja, kuma bayan yana zaune a Abuja a matsayin gwamnati sai ya kai level 15 ko sama da haka.
Miliyan 10. Permanent secretary.
Kai ka san me al'umma take ciki? Kai ka san iyayen waɗannan yaran da suke ciki?
Akwai rashin hankali. Akwai rashin hankali.
In banda Allah ya sa an cike su, akwai hankali ne?
Babu.
Wani irin shari'a ce da za ta zamanto irin wannan al'amari? Ba goyon baya muke cewa kada a hukunta masu laifi ba, nan muke magana ba. Amma ka yi la'akari da abin da ake cikin hali. Yanzu idan kuɗin kati a asibiti da za ka biya 500 follow up, ka ce ba za ka iya ba dan ba ka da shi, ka kwanta a gida ko ka mutu ko ka yi rai, Allah yana kallo.
Ya gagara.
Me kake tsammani da waɗannan? Shi yasa fa mun ja hankali, mun ja hankali, mun faɗa a mimbarori, mun faɗa a guraren karatuttuka. Allah shaida ne in al'ummar mata ki ta shaida, Allah shaida ne wallahi ya san mun faɗa. Gwamnatocin nan ba abin da mun gaya musu ba. Dukkan waɗanda suke da waɗannan abubuwa yanzu ana muhawara akan za a ƙara wa mutane VAT,
Haraji.
haraji, akan wannan ake muhawara. Wani irin fir'aunanci ne ake da shi? Wani irin fir'aunanci ne wannan? Fir'auna da ya zo cewa ya yi inna fir'auna fil ardi, lalle fir'auna a bayan ƙasa, ala fil ardi, ya ɗaukaka, ya yi ɗagawa, kuma minal mufsidin, yana daga cikin maɓarnata. Allah Ubangiji ya kalli talakawan da Annabi Musa ya jagora suka koma wajen Allah. Sai Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina tud'ifu fil ard. Muna nufin za mu yi wata baiwa akan waɗanda aka raunana su da ƙarfin tsiya, domin da ƙarfin tsiya aka raunana mu. Da tsare-tsare da nufi da komai ake raunana al'umman nan.
Haka.
Allah ya ce muna son za mu baiwa akan waɗannan da aka raunana. Wa naj'alahumul warisin, za mu sanya su za su gaje ƙasa. Ba mu san abin da Allah yake nufi ba, amma shugabanci ya tsaya ya tunani. Wallahi muna gaya masa bi kulli saraha a fili, shugabanci ya tsaya ya tunani, ba shi kaɗai Allah yake so ba a bayan ƙasa, Allah yana son bayansa. Wannan gallazawar ta kai inda ta kai, ba shugabanci kaɗai Allah ya zaɓa ba, ya ajiye shi kaɗai zai yi ta azabtar da talaka. Fir'auna ya yi, ya azabtar, ya azabtar, ya azabtar. Allah ya ce kai, ya Musa, asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Allah Ubangijinku akwai tsammanin yayi kusa zai halakar da makiyanku. Wa yastakhlifakum fil ard, zai ba ku ƙasar. Ba mu san abin da Allah yake nufi ba, amma shugabanci ya tsaya ya kalli abin da muke faɗi, ba fata muke masa ba, amma ya tsaya ya saurari talakan ƙasar nan, ya kalli halin da ake ciki. Ba su kaɗai ne Allah yake so ba. Allah ya gaya mu talakawan zamanin Fir'auna, ya ce Annabi Musa, abin da za ku yi mun shine ku tsaya a cikin gidajenku, ku tsaya a cikin gidajenku, ku fitar da gidajenku, waje alu buyutakum qiblatan, ku sanya ɗakunan ku su zamanto alƙibla ku, in kun shiga kar ku bacci, ku ta gaya ma Allah da murku.
Addu'o'i.
Abinda muke son talaka ya shiga kenan yanzu, ba surutu akan titi ba, ba surutu akan Facebook ba, ba surutu akan wani abu.
Kai karan su ga Allah.
Koma wajen Ubangijinka kuma ka ɗauki mataki. Waj'alu buyutakum qiblatan fa aqimus sala, ku tsayar da sallah, ku yi mun, inji Allah, ku yi mun zan muku. Allah ya ce zan yi muku baiwa, wa naj'alakum a'imma, zan dawo da ku, ku ne shugabannin.
Allah sa.
Wa naj'alakum alwarisina, kuma zan sanya ku, ku ne masu gaje ƙasar. Hakan kuma Allah yayi, ya ɗauki Fir'auna ya kai shi cikin teku da duk cabinet ɗin gwamnatin, dukkan su Allah ya tattara su, wallahi ya dulmiyar da su a ruwa. Wallahi wannan duk mai karatun Alkur'ani ya sani.
Ya san da shi ƙwarai da gaske.
To amma abin da muke so shine talakan ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, ya bi Allah, kuma ya koma wajen Allah ya kai ƙara don an zalunce shi kuma yana cikin wani hali, ya kai wannan ƙarar. An zalunce shi ya kai ƙarar, amma fa sai ya yi da gaske, amma sai ya tsaya tsakaninsa da Allah, ba da zagin mutane, ba da la'ana da tsinuwa da zage-zage, ba da wannan ba ne. Ka tsarkake Allahnka, ka yi dan shi, kada ka zagi kowa, kada ka ci mutuncin kowa, tsaya akan gaskiyar da Allah ya faɗa. Ka guji haƙƙin wani, ko na shugaban ne da ya zalunce ka, kar ka zalunce shi, kar ka la'ance shi, kar ka yi masa komai, ka tsaya ka yi abin da ya kamata, ka gaya ma Allah, asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Waɗannan mutane da suke azabtar da mutane, Allah zai maganin su. Hakan Allah ya gaya ma Annabi Musa, wa nuridu an namunna ala allazina tud'ifu fil ard. Waɗannan da aka raunana su da ƙarfin tsiya, da ƙarfin tsiya aka raunana su, aka ƙaƙaba musu da ƙarfin tsiya.
Ƙaƙaba mutane talauci.
Allah ya ce zan yi musu baiwa, ina ma nufin zan ba su ƙasar. Wallahi haka Allah ya yi ma Fir'auna, ya ɗauko Fir'auna da kabinet ɗinsa, duk wani mai mukami, Allah sai ya tafi da su, sai da ya saka su a tsakiyar teku, sai ya haɗa tekun ya ce ta halakar da su. Kuma hakan aka yi. Sai Allah ya zo yana tambayar Musa da talakawan da suka gaje dukiya. Allah ya ce musu kam taraku min jannatin wa uyun. Annabi Musa, ka tambayi talakawan nan nawa suka gada na gonakai da lambuna da kayan abinci bayan mun halakar da Fir'auna, da suto suto nawa muka ɗauka mu kam taraku min jannatin wa uyunin, idanuwan ruwa ma da suka kai gidajensu wanda ba sa ba ma talakawa, ruwan nasu ne su suke sha, duk yanzu mun mayar ma talakawa su.
Suka ba su.
Wa kunuzin, da akawun akawun na kuɗi, taskokin dukiya, duk mun halakar da shugaban da azzalumai ƴan uwansa. Wa maqamin, da muƙamai irin na ministoci, irin na wazirai, duk mun tara ma jama'ar Fir'auna muka saka su a ruwa. Ga ofishin minista ba minista, talaka ne zai zo shiga. Ga akawun na dukiyar ƙasa ba masu tasarrufinta. Annabi Musa, da kai da talakawanka muka gadar muku da wannan. Wa kunuzin wa maqamin karim, ya ce wa na'amatin, da wasu ni'imomi iri daban-daban waɗanda suka tanada ma kansu don su ji daɗi. Kanu fiha fakihin, wanda suka zama suna alfahari a cikin ta. Yanzu duk mun kaurar da su babu. Amma sai talaka ya tsaya da gaske. Ko a zaɓe idan ya zo sai sun tsaya da gaske. Suratu Shu'ara Da kuma abin nan suratu Daha sun kassasa yadda faci biyu suka yi faɗa, da fatin Annabi Musa da fatin Fir'auna. Haka Allah ya kawo ya baza fatin a cikin Alƙur'ani, ga jam'iyyar Fir'auna azzalumai, ga jam'iyyar Annabi Musa. Haka aka buga, aka buga. Fir'auna ya fito yana cewa wa inna la jami'un hazirun, saboda yana da mulki a hannunsa, ya ce yana gaya ma talakawan Misra, ya ce wa inna la jami'un, mu jama'a ce haziruna wanda ya kamata ku ji tsoron mu, saboda yana da mulki, saboda izzar mulki.
Saboda izza.
Mai mulki ya fito yana cewa kai din banza talaka, yana gaya masa mu wa inna la jami'un hazirun, mu jama'a ce wacce ya kamata ka ji tsoro. Sai ya nuna jam'iyyar Annabi Musa da talakawa ya ce inna haula ila shirzimatun qalilun, ya ce waɗannan wasu ƴar jama'a ce ƴar kaɗan, tsirarun mutane ne waɗanda ba su da abin nan ba, shi bai sani ba Allah ne a bayan su.
Tsiraru. Wallan kwatan da abin da aka mana gani.
La shirzimatun qalilun, ya ce wata ƴar jama'a ce kaɗan. Haka Allah ya buga wannan al'amari.
Haka suka faɗa wajen cire tallafi, suka ce tsiraru ne suke amfana da shi.
Wallahi ya buga, ya buga, Allah ya buga wannan al'amarin. Sai gashi nan Allah ya ce a zo a buga. Aka fito ga Annabi Musa ga Fir'auna, aka zo aka buga. Sai gashi Allah ya ba mu Annabi Musa rinjaye da komai, gagarumin rinjaye Allah ya ba mu wato Annabi Musa alaihi salam.
Da garin rinjaye.
Daga ƙarshe Fir'auna ya faɗi a zaɓen. Fir'auna ya faɗi, wallahi bai ci zaɓen ba. Ya faɗi warwas, warwas ya faɗi, har mataimakansa a cikin fatinsa sai da suka zo suna ce masa mu amanna bi rabbi Musa wa Harun.
Sun yi dikan
Mun yadda jama'ar Annabi Musa jam'iyyarsa da ubangijinsa su za mu bi. Yace zan halaka ku, zan muku azaba. Yace oho, faqdi ma anta qad, kai duk abin da zaka yi yanzu Allah ya riga ya gama. Daga ƙarshe bayan ya faɗi a zaɓe Allah ya kai shi teku ya halakar da shi, ya kuma kafa gwamnatin adalci. To muna jiya ba masu mulki akan irin wannan al'amarin, ko su wa'azantu su dawo cikin hankalinsu. Muna gaya musu, muna gaya musu, wallahi ko bayan ranmu sai sun faɗa.
Tabbas.
Wallahi ko bayan ranmu sai sun faɗa. In kuma sun sa an kashe mu sai sun faɗa. Za mu jira su a lahira. Amma gaskiyar magana sai mun gaya musu ita, wallahi su dawo su ji tausayin wannan al'ummar. Allah yana kishin mutane. Malam, akwai mata da an kashe 'ya'yan mazajen suna zaune, armala ce, ba ta da mai ciyar da ita, tana kaiwa kuka wajen Allah. Malam, akwai yara da aka kashe iyayensu ba su da masu ba su abinci su. Akwai tsofaffi shiyu suna kwance ba a taimaka musu ba. Akwai marasa lafiya ba mai ba su magani. Kuma da kuɗin gwamnati duk da kuɗaɗen nan da gajiyayyu suna nan.
Da gajiyayyu.
Akwai 'yan kasuwa da sun karye. Akwai wasu sun daina fita wajen aiki saboda albashin ma ba zai kai su gurin aikin ba. An tara kuɗi, an tara kuma ana kan tarawa kuma ba shi da wani amfani. Wallahi gwamnati ku ji tsoron Allah. Wallahi gwamnatocin nan ku ji tsoron Allah. Wallahi ku tausaya ma wannan al'umma. Mun faɗa, mun faɗa, Allahumma shahad, Allah ka shaida.
Wani shi.
Allahumma shahad, Allah ka shaida. Wallahi tallahi su dawo su ji tsoron Allah. Su shiga cikin abin da Annabi ya faɗa. Ya ce, manzo Allah ya ce sharru a'immatikum, ya ce mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda ba kwa son su, ba sa son ku. Kuna gaba da su, suna gaba da ku. Wa khairu a'immatikum, mafi alherin shugabanninku su ne waɗanda kuke son su, suke son ku, suna tausaya muku, suna ba ku haƙoƙin ku. Waɗannan su ne a'imma khairu. To so muke su shiga cikin shugabanni na alheri, ba su shiga cikin sharri ba. Ƴan uwanmu ne su a cikin ƙasar nan aka haife su, a nan aka haife mu. Saboda haka su yi ma al'umma adalci don su tsira a lahira. Don su tsira a lahira. Na rantse da Allah, duk wani wanda zai zo ya baka labari wai da ƙarya, ya bai shiga gidan rediyo ya samu ƴar 1000 ko ƴar 2000, ya yi ta surutun da ba shi kenan ba, cewa al'umma sun koshi, al'umma sun yaba.
Yana yaba wani
Wallahi ka shafa ma kanka ruwa, Allah zai tambaye ka da kake wannan magana.
ayyuka ta ainihin.
Na rantse da Allah, ko ka gaya ma wanda kake tare da shi gaskiya, al'umma tana cikin wahala, ko kuma ka yi ƙarya, za ka mutu zai mutu, za mu je wajen Allah, kuma wallahi sai ka maimaita. Saboda haka mutane su yi abin da zai fitar da su, su gaya ma waɗanda suke tare da su, waɗanda suke kusa da waɗannan mutane, su gaya musu, su gaya musu gaskiya. Wannan shine shugabanni, ku ji tsoron Allah. Talakawa ku yi ta addu'a, ku faɗi alheri, kada ku yi la'ana, kada ku yi tsinuwa, kada ku yi duk wani abu.
Ku bi Allah kuma ku gaya ma Allah halin da kuke ciki, zai taimake ku akan wannan al'amari. Wannan shine abin da za mu faɗa. Daga ƙarshe kuma muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo sauƙi cikin wannan ƙasa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah, akwai waɗanda ba su ci, ba sa samun abinci. Allah kai ne mai cewa, ka yi kanka kirari a cikin suratul mu'min, shine yut'im wala yut'am, shine mai ciyaswa ba a ciyar da shi, huwa yujaru wala yujaru alaihi, shine mai tsaro ba a tsaro a kansa.
Na'am.
Allah shi yake tsarewa. Saboda haka muna roƙonka da sunayenka mafiya tsarki, Allah ka tallafi wannan ƙasa, ka tallafi wannan talakawa, ka kawo musu agaji, ka kawo sauƙi a cikin wannan al'amari, ka amsa mana ya Allah.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, kuma wannan tambihi da kai kusan ya shafi kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi, wanda suke cikin Najeriya da wanda suke cikin Najeriya sun san halin da ake ciki baki ɗaya. To masu sauraro, za mu fara ɗaukan kiraye-kiraye 07068642263, nan da za a shigo kenan a fara yi wa malam tambayoyi. Ga wani kira na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Ina muku godiya da albarka.
Na'am.
Da Shek Adamu da Koro da Sani Musa da Mariya, muna muku godiya irin wannan faɗakarwa da malami.
Allah ya saka.
Muna godiya.
Akwai wani bawan Allah da ya kira ni daga Damatu. Yanzu nan yana jin ku ta hanyar waya. Yace don Allah in yana da yadda zan yi shiga, tunda yana jira, to Allah ya shiga malam tambaya. Tambayar guda biyu. Shi ma'aikacin gwamnati ne. Amma ya samu matsayi a aikin gwamnati. Amma yanzu jin wannan maganar hankalinsa ya tashi.
Ta.
Ya sanya sunan mutum 36. Yana karɓar albashin.
Inna lillahi wa inna
Yana ci.
Subhanallah.
Tsawon shekara kusan ko 19 ko 18.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma kansa yanzu hankalinsa ya tashi. Yace shin akwai abin da zai yi yadda zai iya mai da gurbin kuɗin nan ko ta hanyar wani abu na addini, ko kuma dole sai bitar malin gwamnati zai ɗauki kuɗin ya mayar, ko kuma ya zai yi, saboda shi hankalinsa ya tashi matuƙa a yanzu.
Na'am.
Sai kenan. Tambaya ta biyu. Malam, muna son a daɗa jan hankalin al'umma dangane da wani irin kasuwanci da ake a cikin kasuwa. Mutum ya sayi suga ya karya wa sugan farashi ko magi ko wani abu dai, in ya saya sai ya rage wa abin kuɗi ko 2,000 haka. Saboda ya samu kashi. Saboda ya tafi ƙauye ya je ya siyo amfanin gona da zai zo ya saka a suto ya zo. Saboda samun kash ɗin ba yiwuwa a banki sai ta wannan hikima. Muna roƙon malam ya ja hankalin masu irin wannan hikimomi da su. Malam, muna roƙo Allah ya ƙara muku daraja da kai da Sani Musa Gamaliya. Allah ya san iyaye.
Amin ya hayyu. Amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode. To malam, tambaya ta farko.
Tambaya ta farko shine akan mutumin da ya saka sunaye kuma yana karɓan albashi da bai halatta ya karɓa ba Tsawon shekara wajen 10.
Tsawon shekara wajen 10.
Kuma mai tambayar ya gaya mana cewa hankalinsa ya tashi.
Yanzu yanzu ya ji mu malam.
Kuma dama dole ne hankali ya tashi. Ita matsalar haram ba ta taɓa kwantar da hankali ba. Babu inda za a yi kai haram kuma haram ya kwantar maka da hankali. Saboda haka sai dai ta tayar ma da ɗan adam hankali, kuma daga ƙarshe illa take haifar ma ɗan adam. Amma idan ɗan adam ɗin ya ankara ya bar haram ɗin ya tuba, to sai Allah ya canza masa da mafi alheri. Ita kuma halal dama duk inda take kwantar da hankali take, ta baka kuma nutsuwa, ta jawo maka addu'a daga mutane, ta ƙara maka daraja a wajen Ubangiji. So yanzu ya yi haram, haram ɗin da ya yi Allah ba zai kwantar masa da hankali ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma ina taya shi addu'a da kuma yadda ya samu kansa cikin nadama. Manzon Allah ya fara da cewa annadamu tauba. Ita kanta wannan nadamar da ya yi alama ce ta tuba. Kamar yadda in ka ga mutum yana shauƙin ya karɓi musulunci, kafin ya furta da harshensa sai da zuciyarsa ta musulunta.
Idan ka ga ɗan adam yana nadama, kafin ya yi nadamar sai da zuciyarsa ta yi nadama, sannan yake yin nadama. To hanya ce guda ɗaya, sai dai in tana da hatsari to sai a sake duba wata hanyar ta daban. Dama hanyar guda ɗaya shi ne ya karɓi kayan da ba nasa ba. Abin da ya kamata shi ne ya mayar da wannan kuɗin a inda ya karɓo. Wannan ita ce hanyar da zai bi ya biya gwamnati, mayar da waɗannan kuɗaɗe domin ya karɓe su ta yadda bai halatta ba. Wannan shi ne abin da ya kamata in ka cuci wani to sai ka mayar da haƙƙi a wajensa. To idan wannan hanyar tana da hatsari, wataƙila a yi masa bibiya, mai yiwuwa za ka samu ba shi kaɗai ya yi ba.
Mm.
Idan ya zo ya ce zai bi wannan hanyar ya dawo da su, wataƙila waɗanda suke cikin layin kuma su yi fallasa da sharri da rubuce-rubucen da kila za su iya saka shi cikin hatsarin da ba zai iya fita ba kuma wataƙila.
Mm.
Ka san Najeriya yadda take, ka san al'amarin yadda yake.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To hanya ta mafi sauƙi ita ce ta farkon da na faɗa, ita ce tafi dacewa.
Mm.
Idan tana da hatsari, to zai amfani da hanyar da ko dai ya sadaka da kuɗin, ko ya ciyar da kuɗin, ko ya ɗauke su ya aikata wani aiki tun da dukiyar al'umma ce wanda al'ummar za ta amfana ta wannan. Da niyyar ciwon Allah abin da ya sa na dawo da shi saboda ba haƙƙi na ba ne. Hanyar da zan bi in mayar da su inda na ɗauko su ba zai yi ba, akwai hatsari. Saboda haka ta wannan hanyar tun da dukiya ce ta al'umma, na maido da ita ta wannan hanya, Allah ka karɓi uzurina. Kamar yadda ɗan Mas'udu ya yi magana lokacin da haƙƙin wani ya shiga hannunsa, ya ce hanyar da ya kamata shine in mayar masa da abu. To na yi hanyar da zan bi in mayar masa da shi ba za ta biyu ba. Saboda haka sai ni sadaka da wannan abu. Allah ka ɗauki ladan ka bashi. Idan muka zo gaban ka ranar lahira ya ce bai yarda da sadakar ba, to a dawo min da ladan sadakar a saka min a cikin ladana sai a biya shi daga aikina.
Mm.
Amma dai ladan sadakar a dawo min da shi.
Mm.
To wannan shi ne, don haka hanyar kenan da za mu iya faɗi.
Mm. Wannan hanyoyi guda biyu.
Hanyoyin guda biyu su ne, waɗannan su ne.
Mm.
Saboda haka idan waccan hanyar tana da hatsari, to wannan hanyar ya kamata ya bi da ita. Amma dai ya tabbata tsakaninsa da Allah waɗannan haƙoƙin ya fitar da su ba tare da wani abu ba. To Allah zai karɓi uzurinsa saboda gudun sharrin da zai biyo baya.
Allah ya
Allah kuma muke roƙo ya karɓa masa.
Amin.
Kuma nadamar da yake yi gaskiya abu ne mai kyau, kuma Allah yana farin ciki da irin wannan nadamar a lokacin da ɗan adam ya ji bai yi daidai ba yake komawa ga Allah, to akwai imani tattare da shi. Tambayarsa ta biyu shine yadda wasu mutane suke karya wani abu don su sayo kaya su zo su ɓoye.
Farashi.
Shi dai Allah abu na farko da duk ya kamata kowane ɗan kasuwa ya sani, ba a yi masa wayo. Kuma Allah ba ɗan Najeriya ba ne.
Mm.
Ya kamata kowa ya san wannan. Ina faɗan wannan kalma ne saboda akwai mutanen da suke ganin za su iya aikata laifi kuma su je kotu a Najeriya su yi barazana.
Mm.
To Allah ba ɗan Najeriya ba ne.
Mm.
Hasali Allah Ubangiji
Mm.
da ni da kai da ɗan kasuwa da shugaban ƙasa da gwamna da ‘yan majalisu da duk wani wanda ka sani bai da dangantaka da Allah. Ma'ana dangantaka abin da nake nufi ba wani wanda zai tsaya ko shugaban ƙasa ne ko wani abu a gaban Allah a ranar lahira ya ce ai kai babbanmu ne,
Mm.
kai wan babanmu ne, a kai ƙanin gyatumar mu ne, ko kuma a'a ai da mun taɓa zama da kai anguwa ɗaya, ko kuma da can na taɓa taimakon ka, don haka yanzu kai haƙuri.
Mm. Ya ɗaga mun ƙafa. Mm. Mm. Mm.
Allah ba shi da dangantaka da irin wannan da kowa.
Mm.
Abu ɗaya ne, ka'idarsa shine ya ajiye mizani kuma zai hukunta. Ka san wannan. Ya saka mizani kuma wallahi zai hukunta. Kuma ka sani ba ka da wayon da za ka yi ma Allah wayo.
Na.
Hatta mutuwa ba a da wayo, domin Allah da ya tashi kafin ya yi mu sai da ya halitta mutuwa.
Mm.
Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ta allazi khalaqal mauta.
Wata.
A'a, ai khalaqal mauta ya fara, sai da ya halicci mutuwa sannan ya rai.
Mm. Mm.
Yana nuna maka rai ba shi da wayon da zai nuna wa mutuwa, saboda mutuwa ta girmi rai, babu inda za a yi ka fita.
Ya girme shi.
Ɗan kasuwa, ina tausayin ka wallahi, ina tausayin ka wallahi.
Lokaci zai kure maka, za ka sauka a gaban Allah baka da dabara. Wallahi tallahi. Duk wata dabara da za ka yi ta cutar al'umma, ta azabtar da al'umma, Allah baya tare da kai. Ka sayar da sugan ka yadda ka saya, ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka. Kai baka ganin ma tukunna yanzu wani wanda zai ɗauka maka buhun suga ya ajiye, wataƙila ka biya shi ₦5 ko ₦10, amma yana nan yana rayuwa. Kai da ake sauke ma sugan kake tara miliyoyin nerori, da kai da shi likafanin ku ɗaya, kuma ramin kabarin ku ɗaya. Abin da kawai zai bambanta ku shine ayyukan ku a cikin kabarin. Amma da kabarin shugaban ƙasa, da kabarin gwamna, da kabarin sarki, da kabarin malami, da kabarin talaka wanda ba shi da ko sisi, ba a ma san shi ba, dukkan su idan ka zo ka tsaya akan su kabari ne kuma daidai suke. Cikin ne yake da bambanci, cikin kabarin ne yake da bambanci. Kai ɗan kasuwa da kake wannan, mai bambancin kabarin ka a ciki idan ka shiga ciki?
Aikin da
Anya za ka gaya ma Allah kuɗi kake nema kuma ka zo da su? Saboda ka sai kaya ka azabtar da mutane, ka zo da wannan kuɗin cikin kabarin? Wani mahaukaci ne zai da dan ka mutu a sa maka kuɗin ka a cikin ka? Ai mai fiqhu sunna cewa yayi lokacin da ake amfani da zinariya ba naira, ita ce kuɗi. Wani ya haɗiye zinariyarsa saboda baya son daga cikin magadansa akwai waɗanda za su gaji zinariyar. Sai fiqhu sunna ya ce a fasa cikinsa a cire zinariyar, shi ya tafi ciki lahira da barkakken ciki, saboda ba a zuwa lahira da kuɗin.
Magada su samu kayan.
Magada kuma a ba su kayan su. Komin tsiyarka, duk cutar da za ka yi haka zai faru da kai. Komin dabarar ka, wannan ranar ita ne haka za ta faru da kai. Babu yanda za a yi ka fita daga wannan ka'idar da na faɗa. Dole kawai da farin likkafani za a kai ka. Mai ka tanada wajen fuskantar Allah da ha'incin da kake da muguntar da kake tara ta ma al'umma cewa bari ka karya kaya ka je ka sayo wani kaya domin al'umma ta shiga wahala ka ji daɗi. Wallahi kai tsinanne ne. Ni ba ni na tsine maka ba, manzon Allah ne yake wannan magana. Hasali ma ban san a tsine maka, shi yasa nake gaya ma magana. Amma wallahi annabi ya ce mal'un al-muhtakir mal'un, wanda zai je ya saya dan ya tsada ya sayar la'ananne ne. Mai yasa kake kasuwancin da sai Allah ya tsine ma? Mai yasa? Domin ka tara ma 'yan bayan ka kuɗi ka zama tsinanne? Dan ka bawa matanka jin daɗi kai kuma la'ananne? Dan ƴaƴan da ka haifa su ji daɗi ka zama la'ananne? Dan me kake yin wannan? Abin da zaka tafi ka bar shi, kai tsinanne ne, su kuma su kwashi kuɗi. Ka tara ma kanka gajiya ka je lahira? Kai, ina gaba ka da hankali.
Akwai matsala. Masu
Ina gaba ka da hankali. Ya kamata ka zama mai hankali wallahi. Ka yi ma kanka hasibu anfusak, ka yi ma kanka hisabi tun kafin a zo lokacin da za a maka hisabi. Wannan ba daidai ba ne. Na je neman kuɗi cash, aka ce babu kuɗi.
Kashi.
Na tambayi mai bankin manaja, na ce masa ya da kuɗi na zaka ce ba zan samu kuɗi ba? Ya ce wallahi malam kuɗi duk an wawashe su, yanzu kuɗi suna gidaje kuma suna gonakai. Wannan baki da baki da manajan yake gaya min. To gashi wannan mai tambayar shi ma aka. Na ce me ake yi da kuɗin nan? Ya ce wallahi duk sun kwashe kuɗin. Ya ce lokacin da kuɗi za su fara dawa ba yanzu ba ne. Ya ce amma wallahi kuɗaɗe yanzu suna nan saboda masu amfanin gona ana ta saye amfanin, kuɗi sun tafi can, bankuna ma ba su da kuɗi sai figures nan ba kawai suke
Lamba kawai akan sikirin.
akan sikirin. Na ce to waɗannan me suke nuna? Ya ce wallahi za su sha su ɓoye ne. Kaga nufin mugunta ake nufi. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ya yi wannan la'ananne ne. Na ji wata fatawa wadda ni ban gamsu da ita ba. Wani yana cewa wai dan buhu 100 da zaka siya ko ɗan miliyan 1 da zaka, wannan ban gamsu ba wallahi, ban gamsu da wannan fatawa ba. Kowane malami ne wannan fatawa. Saboda babban abin da Allah yake so ma al'umma ya hana wannan aikin ne dan al'umma su samu sauƙi. Idan ka sai buhu 1000 ko buhu 100 ko 1000 ko wani abu da mai kama da kana daga cikin waɗanda suka taimaka farashin kaya ya tashi. Kuma abin da Allah baya so kenan, shi bukatarsa shine a samu sauƙi. Shi yasa a cikin alhalal wal haram ya ce idan ka sai kaya yayi tsada za ka yi farin ciki.
Ba za ka yi ba.
Za ka yi farin ciki. Idan ka sai kaya dan yayi tsada ka sayar sai yayi tsadan, ai ba za ka yi bakin ciki ba.
Farin ciki za ka yi, to amma al'umma za ta shiga wahala.
Eh haka. Za shiga wani tsanani.
To kana yanzu kana farin ciki da al'umma ta shiga wahala, saboda haka an tsine ma. Dan Allah ya ce wallahu yuridu bikum al-yusra. Ni ina nufin al'umma ta da sauƙi, kai me yasa kake nufin ta da tsanani? Ka shiga la'ana. Sannan idan kayan ka saya sai ya faɗi kuma yayi warwas, sai asara, za ka yi bakin ciki.
Za ka yi baƙin ciki. Mm. Ƙwarai da gaske.
To mai yasa a lokacin da al'umma ta samu sauƙi kake bakin ciki? Kai la'ananne ne. Saboda ni kuma wallahu yuridu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, bana nufin tsanani, kai kuma kana nufin tsanani, dan haka mun saba da kai, saboda haka shiga la'ana. Akwai wani mai dabara da zai yi dabara, shi ma malamai sun ce ba dabara ba ce.
Mm.
Shine misali lokacin da ya yi tsada ana sai da shi misali 30,000, sai kawai ka zo don a gane kai Alhaji mai tausayi ne, amma da kai aka daga farashin sai ka rinka sayarwa mutane 25,000, ce ah Alhaji mai kirki ne, kai ma la'ananne ne.
Mm. Ko bayan kuma kai ɓoyewan kai.
Kai ma la'ananne ne, saboda da hannunka wajen tada farashin, wannan saukin ba sauƙi ba ne, ya jawo maka la'ana. Saboda haka al'umma in za ta bi Allah, ta bi Allah. Waye ce ne wai dole sai ka yi mugunta za ka samu kuɗi?
Mm.
Ni kan waye dabarar ka ne mai azurtawa? Bari ka ji.
Mm.
Allah ce wa Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum.
Mm. Mm.
Allah shine wanda ya halitta ku, shine kuma zai azurta ku.
Mm.
Summa yumitukum, shine kuma zai kashe ku. Summa yuhyikum, sannan shi zai raya ku.
Mm.
Sai ce hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum. Shin akwai wata halitta da na taba halitta wanda ita ne za ta ba ku kuɗin nan, ko ni ne mai bayarwa?
Tambayi ne kusa da iya.
Wane ne da kuke da shi?
Mm.
Sannan tun kana cikin uwarka baka fito ba, an umarci mala'ika ya maka rubutu da abubuwa guda huɗu, da ajalinka, da shaƙiyinka, da aikinka, da arzikinka.
Mm. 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 Mm.
Manzo Allah ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu wallahi sai ta cika arzikinta. Sannan manzo Allah ya ce babu wani wadda zai zo wannan duniyar face arzikinsa sai ya same shi.
Mm. Mm.
Sai ya ce fa ajmilu talaba, ku fa kyautata nema, ku bi hanyar da nace ku nema, ku nema, ba wannan dabara ce za ta sa ba. Allah yana iya konar da duk abin da ka tanada, Allah yana iya wargaza shi. Ko kuma Allah ya baka kuɗin amma sai ya hana ka lafiya. Ga kuɗin ba za ka amfana da su ba. Nemi albarka a gurin Allah, ka yi haƙuri ɗan kasuwa, ka yi haƙuri bawan Allah, shawara nake baka, in ka yarda, in kuma baka yarda baka je kai abin da za ka yi.
Mm.
Za mu haɗu dukan mu gaba ɗaya a wurin Allah. Saboda wani zai ce ai shi ma bai samu ba ne, da ya samu da zai yi.
Mm.
Shikenan, mu je a hakan, amma dai an gaya ma gaskiya.
Na'am. Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya sauwaƙa. To bari ga wani kira na. Assalamu alaikum, barka da shigowa.
Alaikum.
To rage rediyon ka malam.
Malam Sani Musa Kamar ina muku barka da haka.
Mun gode, wa ke magana?
Kai dai kuna magana da Ahmad ne daga nan Abuja Jauro Jiga.
To barka da shigowa, ina tambayan ka?
Gaskiya ina jinjina wa malam kuma muna jin daɗi bisa sannan aikin alkhairi da yake yi.
Mm. Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Amin summa.
Sannan kuma ina mai kira da Allah malam mai kira akan yadda mutanen mu ake sakaki.
Mm.
Za a ga an shiga masallaci ana sallah amma mutane ba su damu ba, kowa zai bar wani sa ƙasar ana ta cewa a kashe waya, amma ko da yaushe za a ga mutane ba su damu ba, mutum sai ya bar wayan sa guri ko a gama ya shiga masallaci gama ya je wani ɗakin da na shiriri ta ko ya zaro ma waya wani yana wani abu da mutane dai kawai su damu da addini ba. Har ga Allah malam zai fara jan hankali
Gaskiya ne.
Mm.
akan jama'a kuma muna godiya bisa yadda cewa har muna da na gode.
Mm. Madalla. Madalla. Lalle malam a ƙwarai da gaske.
Wannan magana tana da muhimmanci. Wallahi da shi da wanda ya sauka duk abubuwan da suka kawo kafin in ɗora a kai, akwai wani irin abu da ake sai amfanin gonan.
Mm. Mm.
Yanzu haka kawai ma fa zuwa ake kawai amfanin ma ba a gwada shi ba, ba a auna shi ba, ba a zuba shi a buhu ba, haka kawai sai a ce an saya.
Ai cikin gonar.
Eh, wani daga Bauchi ran nan ya kira ni yake tambaya, ya ce su a Bauchi ana yin wannan. Daga Bauchi wallahi ya kira ni. Wani babban mutum ne kuma, babba ne wallahi. Ya ce malam yanzu fa abin ya kai kawai sai a zo a kalli gonar kawai sai a masa sayan garari gaibu haka.
Mm.
Abin da za a auna shi ba za a auna shi ba, abin da za a auna nauyinsa da kwano ko abin da za a auna nauyinsa da sikeli duka ba a yi, kawai sai a sayi gonar kawai sai kenan a yaudari manomi. So ku manoma kiran da muke muku shine wallahi kada ka ƙare a cikin gona da damina da komai da wahala, kuma yanzu ka zo da rani baka da abin da ba za mu iya biya maka bukatunka ba, mun sani ba mu da hanyar da za mu biya, amma shawara muke baka, kada ka yadda duk ka sayar da abin da kai ka zo ka shiga wahala.
Mata aure. Da rani. Mm.
Allah ya baka dan ka ci, to ka san yadda za a yi kai mance ne, amma sayarwa duka nan ba daidai ba ne. Wannan da ya zo ya saya yanzu da arha a gurinka shine kuma zai dawo ya sayar maka da tsada a nan gaba kaɗan, domin buƙatarsa kenan.
Mm. Mm.
Ka yi noman kai ne da wahala, kuma kai ne kai asara, kuma kai ne za a kanna maka tsadar nan gaba. Ka yi hankali.
Allah sawaba.
Sai batun wanda ya tambaya a yanzu cewa hakikatan masallaci baya samun matsayinsa a wajen al'ummar musulmi.
Mm.
Ina so in faɗi wani labari akan wannan abin da ya faɗa.
Na'am. Mm.
Ya faru da ni a Saudiya. Muna cikin masallaci, ga ɗakin Ka'aba muna kallon. Akwai wani injiniya daga Egypt, ni ban san shi ba, amma sai Allah ya haɗa mu a wurin zama. Zancen mu ya zance, ina jin Larabci, shi kuma baya jin Larabci yake so ake kai, injiniya ne.
Mm.
To har ma dai iya kwanakin da ne kullum gurin zaman mu ɗaya a masallaci.
Mm.
To irin wasu sun zo kawai, mutanen mu sun zo ziyara, za an tada sallah, muka gaisa, aka tada sallah, muna cikin sallah sai wayarsa ta buga. Wayar wannan mutumin da ya zo ɗan Najeriya ne, ɗan wanda mun gamu ya san ni dai haka, ya zo amma an tada sallah, muka yi sallah. So sai wayarsa ta buga. Sai injiniyan bayan an sallame
Na'am.
sai ya ce ka tambaye shi ya san inda yake.
Yawwa.
Sai na ce yana tambayar kawai ka san inda kake? Sai ya ce eh ya sani mana. Sai na gaya masa na ce ya sani. Sai ya ce to ka tambaye shi a ina yake tunda ya san gurin.
Mm.
Sai ya ce yana masallaci. Masallaci. Na ce yana masallaci ne. Ya ce ya san wannan Ka'aba?
Mm.
Masallacin Allah ne. Ya ce ya san girman Allah?
Yawwa.
Kuma ya san girman gun da yake tsaye?
Mm.
Ya ce ku a Najeriya kuna da Ka'aba ne?
Babu.
Na ce a'a. Na ce ai injiniya duk duniya ba inda Ka'aba take sai guri ɗaya.
Ta.
Ya ce ya san cewa mai wannan ɗakin yana da kishin a masa bauta yadda ya kamata ba tare da an sa wani a tsakani ba. Duk dai ina tambaya.
Kana ba da shi amsa.
Eh, ya ce dan me zai bar wani ya shiga tsakaninsa da Allah?
Ka zama interpreter.
Ya zo gurin Allah kuma ya bar wani ya shiga tsakaninsa da Allah.
Mm.
Ya ce ni karan kaina da wayarsa ta buga ya ɓata min tunanina tsakanina da Ubangiji.
Mm.
Saboda sai da na tunanina ya tafi kan wayarsa. Ya ce dan me zai mun wannan? Ya dai maganganu. To sai mutum ya tashi zai tafi, sai ya ce ka kirawo shi. Ka kirawo shi, ya ce ya ce ka dawo. Ya ce masa yanzu tafiya za ka yi, ba za ka nemi mai ɗakin gafara ba.
Ta.
Ai yanzu abin da ya kamata shine ka ɗaga hannu Allah ya gafarta maka don ka yi masa shishigi a ɗakinsa.
Mm.
Kuma ka bar wayarka ta buga a gabansa. Ya ce Allah yana da siffa guda biyu.
Mm.
Ya ce akwai siffar tausayi, akwai ta fushi. Ya ce yanzu baka sani ba ko wannan aikin ya kusa ta Allah don a ɗakinsa take.
Mm.
Kana tsammanin za ka tsira? Ya ce tsuguna ka nemi gafarar Allah. Abin da ya faru wannan a gabana ake.
Mm.
Kaga kenan waɗanda suka san darajar masallaci.
Mm.
Amma mu yanzu sai leƙe ne ake. Sai kuma na biyu wanda ya faru da wani manajan banki ne.
Mm.
Ba manaja ba ne, ma'aikaci ne, kamar yana mataimakin manaja a banki.
Mm.
Sai ya zo ana sallah sai wayarsa tana bugawa kyararan kyararan sai bai ɗaga ba. A cikin masallaci.
Mm.
Sai da ya idar da sallah sai ya ɗaga yake gaya ma wanda yake kiran nasa, ya ce ai suna masallaci ne.
Kiransa.
To ita manajar ta su ogar Kirista
Mm. Mm.
ce, kana sallah?
Mm.
A ina kake sallah? Ce a masallaci. Ya ce yanzu ashe kana iya shiga ɗakin Allah da wayarka a kunne?
Ka gaya mar haka.
Ta gaya masa haka. Yanzu ashe ka rena ɗakin Allah, gurin Allah za ka je amma wayarka a kunne, wani ya shigo yana magana, Allah ma yana magana?
Ta.
Shine yake mayar mun da labari. Na ce masa to ka gani, kaga wanda shi ba musulmi ne ya fi ka sanin girman gurin ibada, kuma da mu za mu gaya maka haka sai ka rena mu.
Mm. Sai ka rena mu.
Shi yasa yanzu kaga mai tambayar ai cewa yake ana ta cewa a kashe waya, amma ba za a kashe ba.
Wallahi.
Ko da liman zai ce jama'a masu waya su kashe su saka a salin, ba za su kashe ba, saboda sun rena ɗakin Allah, kuma sun rena ibadar da suke yi, kuma ba su bata mutunci ba, bata da kima.
Mm.
Yanzu da Ka kwatanta masallacin da gaban Allah da ɗakin Allah da ofishin Ubangiji ne maka alfarma ka gana da shi. Wadda yanzu idan da ofishin gwamna ka zo ba za ka bar wayar a kunne ba. Shi kuma gwamna waye?
Ƙwarai.
Mutum ne mai kashi a cikinsa, mutum ne wanda yake fitsari yake shiga banɗaki. Allah tanazzaha an haza, Allah ya tsarkaka daga wannan. Ka zo ɗakinsa gurin da ba a najasa, ba a kalmomi sai na yabon Ubangiji da kirari da jinjina da sara ma Ubangiji da ɗaga hannu Allahu akbar da girmama Allah. Sannan ka zo kana wasa, amma ka je ofishin gwamna ka kashe waya. Yanzu an tambaye ka da Allah da gwamna wa yafi girma, kuma da ofishin gwamna da ofishin Allah wanne yafi girma? A'a, ai amsar a baki kam zaka ce masallaci, amma a aikace ai ofishin gwamna yafi girma.
Ofishin gwamna, ƙwarai da gaske, ko kotu misali.
Kotu kan kofan ka matsa za su maganin ka yi,
Eh, za su kama ku.
za su yi maganin ka. Ka zo ka matsa hon a bakin kotu na mota za su yi maganin ka.
To masallaci ya dawo a
Amma kaga kenan yanzu musulmi ya rena masallaci. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan kamar yadda ya faɗa, ana iƙama za ka ga wani yana duba wayar, ana sallamewa wani ana cikin sallah, malam ana faɗan kalmomin Ubangiji wanda ya wahayi ta hanyar Jibrilu zuwa ga manzon Allah. Duk duniya da saman bakwai da mala'iku sai da suka sara masaukan ayoyin nan a saman bakwai Allah ya turo waɗannan ayoyin. Jibrilu yana wucewa da su, mala'iku suna fareti suna cewa ma za anzala rabbukum, me ubangijin ku ya saukar? Qalu khaira, kace alheri, alqur'ani. Amma liman yana koro karatu, wayar mai waya tana bugawa tana kiɗa, zaka ji sautin mawaka a cikin masallaci, mawaka makaɗa ko ganga an kaɗa.
ko ganga.
Kana gaban Allah, idan ka fusata Allah kila ba zai karba ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka kiyaye wannan, wallahi duk wani mutum ya kiyaye Allah. Allah ba wasa yake ba, da gaske yake, da gaske yake, Allah ba wasa yake ba.
Na'am.
Saboda haka ku kiyaye Allah. Wallahi tallahi za ga ba ma wai a masallaci a wannan ba kawai, hatta masallacin juma'a akwai ana huɗu ba suna kira, ana huɗu ba suna magana da waya, wadda mala'iku dukkan ƙofar masallaci manzo Allah ya tabbatar da cewa akwai mala'iku duk ƙofar da zaka shiga sai sun ma rijista ranar juma'a. Amma wallahi liman yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, mala'iku za su rufe littafin. Hatta mala'ika yana sauraron liman yana huɗu ba, ina ga ɗan adam da ba zai saurari liman yana huɗu ba, yana buga wayarsa. Mala'ikan da la ya'suna Allah ma amara, wallahi liman ne ɗan adam yake huɗu ba, amma wallahi mala'ika sai yayi shiru wallahi saboda umarnin Allah ne sai ya rufe littafinsa, ba zai sake rubutu ba.
Saboda umarnin Allah ne. Na'am.
Amma kai ɗan adam kana waya, in ka fusata Allah ya za'i, yana da sifa guda biyu, wataƙila ka bashi fushi kuma ba zai karɓa ba. Ku kiyayi Allah, ku kiyayi Allah, ina maimaitawa, ku kiyayi Allah. Idan kun ji kun ji, in kun ki kun ki, shikenan.
Allah ya sauwaƙa. A akramakallahu, ga wani tambaya, wani bawan Allah ya ce, malam mun gode sosai da nasiha da kai wa jagorori, Allah ya saka da alkhairi, amma yana so ƙara jan hankalin jagororin har ila yau kan irin tsayuwar da za a yi a ranar kiyama lokacin da Allah zai gwada izzinsa ya tambaya shin akwai wani mai mulki.
Ai mun gama wannan, mun gama wannan.
To,
Kowa ya sani za a mutu, kuma ba mai kashewa sai Allah.
na'am,
Kuma kowa ya sani za a rayu, za a rayar da mutane, kuma ba mai rayawa sai Allah. Kuma kowa ya sani in Allah ya tayar da mutane ya rayar da su, akwai mizani guda biyu na kyawawan ayyuka da munana. Kuma bayan an gama hisabi babu gida sai guda biyu, ko dai jahannama ko kuma aljanna. Ayyuhal Hakim, ayyuhal faqir, ya kai talaka, ya kai mai shugabanci, a ina zaka sa kanka? Yi ma kanka tanadi kafin lokaci.
na'am,
A ina kake so? Imma an takuna min ashabil yamin wa imma an takuna min ashabil shimal. Ko ka zo dan dama ko kuma ka zamanto dan hagu. Da shugaba da kowa da ka sani, kowa yi ma kansa fada. Hatta kai talaka karka cuci wani, karka ɓaci wani. Shugabanci ya sani idan ya mutu yana yaudarar waɗanda yake shugabanci. Zala cewa babu wani shugaba da zai mutu wa huwa ghashun ala ra'iyya, yana yaudaran abin da yake mulka na talaka, face sai Allah ya haramta masa aljanna.
Duk wanda ya rufe ƙofarsa yana shugabanci ya watsi da talakawansa bai jin magana kowa, zan rufe masa ƙofa ta gobe in ji Allah.
Mm.
Ina za shi? Wannan ita ce babbar matsala.
Mm.
Saboda haka da shugabanci da wanda ake shugabanta kowa sai ya yi ƙoƙarin ya tsare.
Mm.
Shi yasa nake ba ma talaka shawara ya daina zage-zage, ya daina la'ana, ya daina tsinuwa, saboda balance.
Mm.
Allah zai balance.
Mm.
Idan abin da aka cuce ka zagin ka ya wuce ka'ida, za mu yi shari'a.
Ƙimar. Mm.
Shi Allah baya bari. Sayyidina Umar na faɗa a nan wata rana.
Mm.
Shi jagoranci shugaban musulmai na duniya, khalifa ne na manzo Allah na biyu, kuma mubashirina ne bil janna. Tun yana dare aka ce dan aljanna ne.
Na.
Da ya rasu ya bar duniya, duk adalcin da Sayyidina Umar ya baza,
Mm.
amma yana sa a gyara ma tururuwa hanya, yana sa a gyara ma alfadari hanya. Ya toya masa a gidansa yana shugaban ƙasa, ya raba aka ci, sai ya fito ya jefa ƙwayar masa a tururuwar da take ƙofar gidansa.
Mm.
Aka tambaye shi tururuwa tana cin masa ne? Ya ce a'a, ya ci ne kuma yana jin tsoron kada ta ce makwabciyarsa ce ita a lahira kuma bai bata ba. Amma duk da haka Sayyidina Umar sai ya zo kama kuka. An tambaye shi yana ta kuka, aka ce kai me yake saka ka kuka ne ya Umar? Allah ya maka albishi da aljanna. Ya ce ina jin tsoron kada Allah ya tuhume ni ban gyara hanya mai tururuwa ba, ko ban gyara hanya akan alfadari da yake cikin daji, ko wani abu mai kama da haka. Da ya rasu, Abdullahi Ibn Umar ɗansa ne,
Mm.
ya kama salloli da daddare ya ce ina roƙonka ya Allah ka nuna min matsayin babana.
Mm.
A mafarki ya Allah ka nuna min.
Mm.
Kullum sai ya sallah ya roƙi Allah. Wata rana sai Allah ya amsa ma Abdullahi Ibn Umar. Ka san a mafarki za ku yi magana.
Mm.
Sai Allah ya nuna ma Abdullahi Ibn Umar ɗansa. Yana nan a cikin kitabun Ruh.
Mm.
Sai yake tambayin babansa ya ce ya baba, mai katarar?
Mm.
Ya ce tun ranar da kuka binne ni a cikin kabari har zuwa yanzu nan da kake tambaya na, Allah yana tambaya na.
Mm.
La hawla wala quwwata illa billah. Yace Allah yana tambaya na tun ranar da aka binne ni har yanzu ba a gama tambayoyi ba. Duk abin da ne a duniyar nan sai da Allah ya tambaye ni. Yace amma kana kallon akwai haske a cikin amsoshin da kake bayarwa? Yace akwai haske. Yace to amma me yafi baka tsoro a lamarin duniya wadda ka tafi da shi lahira, wadda aka tambaye ka akan sai yafi baka mamaki da tsoro?
Mm.
Yace abin da yafi bani tsoro da mamaki shine Allah ya yi min wata magana. Maganar shine tsakanina ina shugaba da talakana.
Mm.
Shine talakan ya zo, ni kuma ina da wata damuwa tawa, na yi masa kallon shi ba kowa ba ne.
Mm.
Kallo ban yi magana ba. Don me zai tsare ni misali?
Mm.
Ne masa kallo da ba shi kenan ba. Umar ibn Khattab yake gaya ma Abdullahi Ibn Umar a cikin mafarkin sa yake ce masa Allah ya ce wannan kallon da kai na ka kaskantar mun da bawana
Mm.
bayan ni na halicce shi,
Mm.
za mu ajiye kallon.
Mm.
Idan mutumin ya mutu ya zo lahira za mu yi hisabi, in ya yafe maka shi kenan, in bai yafe maka ba za mu hukunta ka.
Mm.
Shugabanci ya kiyayi Allah, kowa ya kiyayi Allah, Allah da gaske yake. Yasa manzo Allah yake cewa ta'afu fi ma bainakum, ku yi afuwa tsakaninku, ku yi yafiya. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wallahi abin tsoro ne, abin takaici ne, kuma abin tausayi. Muna cikin hatsari, ba mu ma san muna cikin hatsarin ba, muna cikin hatsari ƙwarai da gaske. Duk mai hankali ya zauna ya yi tunani. Allah ka yafe mana.
Amin. To aka maka Allah saboda lokaci ina ga sai mu rufe da addu'o'i da minti 2 ne ya rage.
Da jama'a muna addu'a, muna kuma yi ma annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ya Allah, bayinka suna cikin wani irin hali a wannan ƙasa. Muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya tsarki da ayyukan da muke yi Muna tawassuli Allah ka yalwata musu. Allah waɗanda suka rasa ka ba su, waɗanda suke cikin tsanani ka sauƙaƙa musu, waɗanda ba su da lafiya ka ba su lafiya, waɗanda sun rasa ne kwata-kwata Ubangiji ka ba su. Ya Allah duk masu damuwa ka yaye musu. Allah muna roƙonka ka taɓa zukatan waɗanda suke shugabanci akan wannan al'umma da su ji tausayin wannan al'umma. Allah ka taɓa zukatansu. Allah babu wata zuciya da tafi ƙarfinka, kai ne mai mallakar zukata. Allah ka sarrafar da zukatansu akan su yi wa mutane adalci da tausayawa. Allah muna roƙonka ya Allah duk wani abu da muke aikatawa Ubangiji mun sani ko ba mu sani ba, da abin da muka sani da ko da wanda ba mu sani ba, Ubangiji ka yafe mana. Allah ka ji tausayin mu ya Allah, kai mana rahama. Allah ka samu gama lafiya, ka ba mu mutuwar shahada ranar mutuwar mu. Ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da suke raye ka sa su cika da imani. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.